Dafa'i da jalabi na sabuwar shekara. Wannan dafa'i ne kuma jalabi ne na wannan shekarar da muka shiga sabuwa. Mu kalli comment ɗin bawan Allah nan, yace: "Ya malam, ina maka fatan alkhairi. Muna buƙatar jalabi tare da dafa'i na wannan sabuwar shekarar. Fatan alkhairi." Zan ba wa dukkanin ɗaukacin al'ummar musulmai na duniya, amma dan manzon Allah a yi sharing, a yi reposting, babu lokaci takaitacce. Dafa'i ne na wannan sabuwar shekarar, babu lokaci wadatacce. A yi sharing, a yi wa Annabi salati a comment, a yi ta reposting ɗin bidiyon nan don ya kai ga mutane da yawa. Zan ba da sirrin dafa'in da duk yadda harkokinka suka tsaya, duk yadda lamuranka suka lalace, kake so Allah ya warware ba, ka ɗaga ka cira a kasuwa ko a mu'amalolinka ko a nemanka, kowane irin harka. Ga sirrin dafa'in sabuwar shekara. Daga bisani zan ba da jalabin shi ma. Wannan hasbunallahu wa ni'mal wakilu ake yin ta kafa 1448, kafa 1448, dafa'in jalabin, ko a ce dafa'i na wannan sabuwar shekarar, kuma gami da jalabi. Amma zan ba da sirrin jalabin da shi ma za mu cire a nan gaba, albarkacin manzon Allah. Wannan shine 1448, adadin yawan shekarun da aka shuɗe shune adadin hasbunallahu da zaka ja. Siga ko kuma a ce yadda ake aiwatar da shi, zaka iya ka fara aiwatar da wannan aikin daga farkon asubahi zuwa faduwar rana. Zaka iya fara wannan aikin daga faduwar rana zuwa fitowar rana, ma'ana tsawon dare. Za kuma ka iya yi tsawon rana. Ana so a yi wannan aikin ne tsawon kwana 7 a cikin sabuwar shekarar nan. Za ka yi aikin kwana 7. Bi rabbil ka'abati, in kai wannan aikin kana yin sadaka da abu mai zafi, wallahi azim ka gamu da dafa'in da baka taba tunani ba. Ka haɗu da dafa'in kariyar da daga nan har 2027 ko 2028, wallahi ba wani mahaluki da zai masu sihirin da zai kama ka, albarkacin sayyidul wujudi. A yi sharing, a yi wa Annabi salati, a yi comment da sallallahu alaihi wasallam, a ɗauki sirrin nan a fara aiwatar da shi. Abu na biyu, masu tambaya na sabulu da hayaki na dafa'i da jalabi da buɗin harkoki, ko suna wace ƙasa, ko wace irin harka suke na nema, kowane irin mu'amaloli suke na nema, harkokin suka ƙi tafiya yadda suke so, ko kuma su yi harkokin masu ta ganin abubuwan suna lalacewa, matsalar rariyar hannu ne, su mallaki wannan sabulu da hayakin suna wanka da shi. Za a mana addu'a kuma za a ga biyan buƙata, za a ga yardar Allah, albarkacin sayyidul wujudi. Abu na biyu, masu tambayan zobe, ina ƙara jaddadawa, zobe sai mutum ya daure. Da yawa suna tambaya na: "Malam, zobe akwai na mata ne?" Akwai mata kwa suna da zobuna, su ma ya kamata suna sanya zobuna. Ga su nan zobe irin na mata, ina ga su nan ƙanana, za ku gansu, su ma an musu hatimi, an yi komai. Wannan na wasu ne. Yana da kyau mata ku mallaki zobe, za ku zama sarakuna, za ku zama masu mulki a gurin mazajenku, za kuma ku zama masu mulki a cikin.